Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya rasa takarar kujerar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2027 bayan sakamakon hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke ya soke rajistar jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC da kuma Accord Party tare da wasu jam'iyyu guda uku. Shi ma gwamnan jihar Osun ya rasa damar sake neman kujerar gwamnan jihar a zaɓen shekarar 2026 da za a yi a jihar ta Osun. Mai shari'a Peter Lifu na babbar kotun tarayya da ke Abuja ne yanke hukuncin a ranar Litinin. A wata ƙara da ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisu ta ƙasa ta shigar, kotun ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da ta soke rajistar jam'iyyu biyar saboda gazawarsu wajen cika sharuɗan da kundin tsarin mulki ya tanada. Sauran jam'iyyun da hukuncin ya shafa sun haɗa da Action People's Party wato APP, da Action Alliance wato AA, da kuma Zenith Labour Party wato ZLP. Masu ƙarar sun nemi kotun da ta fayyace ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya wajabta wa hukumar ta INEC da ta soke rajistar jam'iyyun siyasa da suka gaza cika sharuɗa a sashe na 225 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Ƙarar ta kuma yi nuni da cewa akwai tanade-tanaden dokar zaɓe na shekarar 2022 da kuma ƙa'idojin INEC waɗanda suka ƙarfafa sharuɗan kundin tsarin mulki kan rajistar ci gaba da wanzuwar jam'iyyun siyasa. A cewar ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisun, jam'iyyun biyar sun daɗe da kasa cika sharuɗan da ake buƙata domin ci gaba da riƙe rajistar su. Ƙungiyar ta kafa hujja da cewa jam'iyyun ba su samu sakamakon zaɓe da doka tanada ba, kuma ba su lashe wata kujera ba a zaɓe a matakin tarayya ko jiha ko kuma ƙaramar hukuma. Bisa ga tanadin kundin tsarin mulki da aka gabatar wa kotun, ana sa ran kowace jam'iyyar siyasa ta samu akalla kaso 25 cikin 100 na ƙuri'un wata jiha a zaɓen shugaban ƙasa, ko kuma ta lashe akalla kujera ɗaya a matakin tarayya, jiha ko kuma ƙaramar hukuma domin ci gaba da kasancewa a matsayin halastacciyar jam'iyya. Masu ƙarar sun shaida wa kotun cewa ADC da kuma Accord Party da sauran jam'iyyun uku sun yi mummunan sakamako a zaɓukan 2023 da kuma zaɓukan cike gurbi da suka biyo baya, inda suka kasa lashe kujeru muhimmai a matakan gwamnati. Sun ƙara da cewa ci gaba da amincewa da waɗannan jam'iyyu a matsayin halastattun jam'iyyu ya saba da doka, yana kuma kawo cikas ga mutuncin tsarin zaɓe a ƙasar. A hukuncin sa, mai shari'a Lifu ya amince da dukkan buƙatun masu ƙarar tare da umartar INEC da soke rajistar jam'iyyun biyar nan take. Ana sa ran wannan hukunci zai tasiri sosai a makomar siyasar wasu fitattun 'yan siyasa gabanin zaɓen 2027. Atiku Abubakar dai a kwanan nan ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC, a wani yunkuri na haɗakar jam'iyyun adawa domin ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Da yake kotun ta umarci a soke rajistar jam'iyyun guda uku, makomar siyasar mambobinsu da kuma 'yan takarar da suke shirin tsayawa takara na iya shiga cikin sabon yanayi na rashin tabbas har sai an sami sakamakon duk wata ɗaukaka ƙara ko kuma wasu matakan shari'a na gaba. Sahura Usman, FVM Hausa International.